Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a daidai wannan lokaci ina tare da Aibo Hassan a nan tarayyar Najeriya, kuma halattaccen ɗan jamhuriyar Nijar, halattacce. Halattacce, kasan muka ce akwai ɗan ƙasa, akwai halattaccen ɗan wanda aka an amince da shi ayyukan ɗan ƙasar ne. Masu kallo, masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya na duk duniya gaba ɗaya. Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi kamar yadda nake yi ma kaina. Ni ne naku Aibo Hassan, yau ga mu muna tare da ku a cikin wannan shiri na Adamu Tuwa.
Eh, gaba da gaba nake kira wannan shirin, gaba da gaba.
Gaba.
Gaba da gaba, ai mun haɗu kenan ai.
Gaskiya ne.
Ne. Su ma za su yi gaba da gaba da kai.
Gaskiya. Kun san wannan haɗuwar daga shekara sai shekara da aka yi. Yau an haɗu gaba da gaba sunan shirin.
Yau gaba da gaba. A gaba da gaba da tare da Aibo Hassan nake.
Gaskiya ne.
Kuma abin da nake so mu gani a shine Aibo Hassan na training, Aibo Hassan na kokowa, Aibo Hassan na gashi tsakiyar filin da muka abin da ya hannun dambe, amma ce har yanzu ni ban taɓa samu ba a samu wani wanda zai wata kisisi da ga cewa Aibo Hassan ya shi hannun shi ba. Ni ban ma san me yasa ba har yanzu ba a samu wanda zai
Ni abin da yasa gaskiya ba na daina dambe ba. Ba na ce ba na son ta ba, ka san duk wasa wasa ne. Amma ni dai gaskiya ina son dambe a raina, amma ba dai in yi ba, don in kalla. Saboda in dan dambe yake abokina ne, dan uwana ne, tunda dan wasa ne shi ma, ni ma dan wasa ne kenan.
Ba kuma ƙarfi yake amfani da shi.
Yawwa, a hauka da yake amfani da shi.
Ba irin ba irin tsaya tsaya.
Yawwa.
Me hauka a cikin nan? Ina ma ina son ji wannan tambayar da ko da yaushe na danganta ka da dambe kamar ka zama jikinka.
Kamar yaya?
Da na ce dambe eh dai ka kalla ka ce.
Dambe Shi ta dambe sunanta dambe faɗa ne.
A.
A dambe faɗa ne ba wasa ba.
Ko kuwa ce wasa?
Yawwa, salon alon karatun yankan jaki.
Ba.
A kama ka a kada sannu sannu a tahi a watse shine, amma sai an tahi jina jina a kai.
Amma da Allah Abu, me ne ake yi a kokowa wanda ba a yin shi a dambe? Jin ciwo ne, me ne wanda ba bai faruwa ko wani daga cikin abin da babu shi a dambe?
Wuya akwai a dambe a tashi laya ba a ji ma juna ciwo ba. Ko kuwa har a yi ta kare ta ba a ganin wani yanayi.
Bari ka ga wata abu. Ila akwai abin da baka fahimta a dambe ba, ila yanzu ila ka fahimci shi yanzu.
Ba zan taɓa fahimta ta ba har duniya ta daɗe, saboda ba zan yi ba.
To ila ka gamsu da cewa ba faɗa ba ne ba. A dambe za a tambaye ka, ka shirya? Sannan dambe ko ba a buga wanda ko wani bai je ƙasa ba za a iya rabawa. Amma ku dole an buga wanda ƙasa.
Ita kokowa ita ba a cewa ka shirya. Dambe ɗaya ce ake cewa ka shirya. Kokowa sai an barka ka gama shirin kamar sai an baka lokaci.
To ina magana mutum na sama yana kwance ka daure, yana tsaye ka daure shi ƙasa. Me hikimar wannan?
Hikima wannan ita wasa ce mana.
A to ya mutum ka bashi a tsaye shi mana, shi dambe za ka yi a tsaye ma a ce an ba ka ci.
Kokowa tana da tarihi, dambe tana da.
Ka taɓa ganin abin da bai tarihi?
A dambe tsohi ne an Nana da sun ka taya suna yin ta, a wanda ba su san meye jikinsu ba, an ka shaƙi ne aka ƙoshi a taya a ta yi. Ita kuma kokowa dama ita tun zamanin taltala ne.
Eh to ai duka wannan abin ya ai ba bari ka ji wani abu.
Wasa ce ta
Ka san yanzu zaka ce wa ɗan dambe zai fi zaɓar dambe fiye da kokowa saboda yana ganin can ne cikin sa'a minti ɗaya buga ya amfani ya ci abin, kai kuma yanzu ka ta ɗagowa in ba yanzu in ba mai irin ƙarfin ka ba mutum ba lai kada ba.
To ai sana'a wani ajalin wani ce. Ita sana'a wani ajalin wani ce. Kokowa da kake gani da mutanen ta, dambe ma da mutanen ta. Ita dambe sai an yi tilip hankali ya ɓace aka yi. Sai da kuma kokowa in ma aka san kana wani cire ka za a yi wa da kai.
Eh, ai
Komi komi kyan ka, komi abun ka. Kenan ba bambanci.
Eh, shi ma yana tuntuɓewa, ka san ba kwaki ba.
A'a, ji ba. Wuya akwai cikin kashi 100 akwai wuya ka samu 20 na kirki.
A'a, na masu dai magana sha ba magana kirki ai ko ne ko da.
Eh, shi wai magana yau ai aka ce kirki an ce magana bai komai da wuya.
wanda bai
To amma mu yanzu ka ƙirga a cikin 100 bai wuce ka samu uku ko huɗu wanda suke sai hankali.
A daidai wannan gaba ya kamata mu wata magana. Shin kana ganin yana da nasaba da cewa kila saboda ko akwai hukumomi sai shiga cikin dambe, kuma kila ba kowace hukuma ta ki shiga a cikin abin da ko ya kake ganin kai me?
Akwai mutane da yawa wanda masoya na ne, wanda sun san ina ra'ayin dambe, ina zauwa inda yan dambe suke in yi rayuwa ta, in saka in huta, in training tare da yan dambe. Ta sanadiyya ta sun koma su ma suna son dambe saboda sun gani ina ra'ayin su ma kuma masoya na ne. Sun fi 100, sun fi fila adadi ma kai.
Kamar yadda akwai mutum da yake maganan kula da tarbiyya ta yan dambe, yadda za a iya cewa ko saka babu yan kokowa sun fi yan dambe kula da lafiyar su da tarbiyya, abin da cutar da su, ba ruwansu da shaye-shaye kamar yan dambe da ake wannan. Kila saboda yana da alaƙa kila hukumomin ƙasar ku ko sun ɗauki kokowa a matsayin sana'a, suna sa ido, suna yin abin da ya kamata. Shi kuma dambe kila hukumomin Najeriya ba su cika sa hannu ba, ganin kila saboda hukumomi na ko gwamnatoci ba su sa hannu ba ne ba, ba sa kula da abin, shi yasa ake barin suke zama kara zube.
Ai ka san shi komi sa kai ne. Duk abin da ka riga ka sa kan ko ka taso ka ga na gaba da kai yana yi, shine za ka ƙoƙarin yi.
Mu gaskiya ko da muka taso ba mu iske manyan mu suna wannan harkar su sha wanga, su sha wanga, su yi wanga, su yi wanga. Mu abun da ko a kokowa mu akwai wani manyan da in ka taso tarbiyya suke baka yadda ka sana ba gidanku. Kinan ba za ka taso cikin wannan shaye-shaye ba da sauran wani abun ga. Mu biyayya ita muka sani a ciki. Ladabi da biyayya a kowane lokaci manyan mu abun suke faɗa mana kenan. Ba za su taɓa faɗa mana cewa wani je ka sha abu kaza ba zai ƙara maka kaza ko a mu san wannan. Mu abun da muka sani Mu tashi mu yi training, manyan mu su yi kamar su kashe mu a wajen training, mu zo sai mu abinci san ran su mu ci mu amfana.
motsa jiki.
Shi yasa za ka ga mu ko da wani lokaci kamar mu muka yi kanmu. To mu haka ne.
Ɗan nawa?
A'a, ai kowa sani, ai ba ne ba sai an faɗi ba ai.
Ya aiwo ka ce wai a kokowa ba a ka san zarra, wani kitan zarra ka hau wanda ya fi ka.
Ana hawa in ka ji ka iya.
A kokowa ma ana yi?
Yi mana, ana yi mana.
Akwai wanda taɓa hawan zarra misali ile taɓa?
Sun fi bila adadi. A ni kaman ka ce wai hawan zarra, ka san mu yawanci muna da wani abu. Yaro inda yaron dan kokowa ne ko ba jihan ka ya tashi ba, muna da wani rabi wuya akwai ya ga an aje ma kuɗi gaban ka ya je ya tare ka, amma in takarda ta haɗa kuna iya kuɗi.
Na'am, in ta kamar zaɓen an
Kamar an rubuta sunan ka cikin takarda ya iya zuwa ɗauko ka, amma gaba da gaba ka je tare ka, sai dai mala da bi da biyayya da yake ma mai gidan shi na gaban shi.
Na gane.
To muna da wannan wa da kamar yanzu a ce Ali ne ga ya sarki ne. A yanzu akwai yaran da yan Ali ne to aka kiɗa mai taka ya hoto.
Za su tare shi.
Akwai yaran da ke taryan shi tun ba a haka na ba.
Sarki sarki ne.
Ni yaro baya sai dai warin yin shi. Kamar yanzu ni ina iya taryan, kamar in ga Isaka ya fito, kaga ai shi an ce sarki, ai shi sarki ne. Na ga ya fito in tare shi, tunda ni abokin yin shi ne, mun yi fila adadi da shi, kowa ya sani muna wasa da shi, warin yi na ne haka abba haka.
To amma
Sauransu su Nura su Zakir duka ka gansu duk muna iya wannan, amma dai ƙasa gare mu ya akwai.
Kamar yanzu Ali da
Kamar sai su Mai Takwasara.
Duk bai kamata a ce kowa tarsa ba.
Sai dai shi Ali zai ware su Mai Takwasara, su Garkuwa da sauransu dai, amma san gama ai wannan inda irin ba kamar takarda ta haɗa su ba ko abin ga.
Bai kamata a ce su gina.
Mu abin ga, amma ita da yake dambe ita rashin kunya ce dole ne.
A kai ce rashin kunya kwarin.
Haka ne, ai dambe ba ka iya ta ba in dai baka in dai kace kai mai kunya ce, wala ba ka yi dambe.
Saboda
Yadda ni na fahimta a gare ta, in dai kai baka ba ka rashin kunya ba, kai ka zare ba zare, to ba ka iya dambe.
Baka tsaurin ido,
Sai ka zama tantiri na kirki, saboda ita dama harkar rigim ba ka harkar faɗa ce.
A kalin ta ni ka ce faɗan nan yanzu ne na yake ɓaci, yanzu ni ma sai in ji kamar zaburo.
A'a, kar ka zaburo da Allah.
Saboda abu da ke abu ne wanda bai da bambanci da kokowa, bambanci su da kokowa shi duka.
Suna da bambanci, suna da bambanci, kai suna da bambanci.
A yan dambe.
Ni ba na iya dambe.
Ina zuwa. A yan dambe akwai wanda kake ganin cewa kaga alamun in zai kokowa zai ci abinci a yan dambe da ka hango, wanda kake gani akwai wanda ka hango cewa aibo in zai kokowa yana da abinci a kokowa inda zai tsaya?
A yanzu dai ban gani ba.
Babu. Akwai wanda ba dambe zaka sun kamo mutum sun ɗaga shi.
Duk kuwa ce inda ba sa shaye shaye, ko kuwa ba ta yi da shaye.
Tsaf.
Ita harkan ƙarfi ne, ƙarfi ne sak. Komi iya hankali ba ka ƙarfi a kokowa ba ka iya.
Ana Me a kamancece ne dambe ana ganin cewa akwai wasu 'yan saddabaru da ake yi a kokowa, haka ma ana yi shi a dambe. Yan bambancin na dambe da na ɗan kokowa?
To wannan kuma sirri ne, ban san na yan dambe ba, na yan kokowa ma ban sani ba, in na kaina na sani.
Ba a yi.
In na ce maka ba ina ma ƙarya, in na ce ma na ina ƙarya, saboda ban tabbatar ba. Ni ina yi.
Man kokowa da ta fi bari cikin kokowa da kai ta baya bayan nan, wadda ta fi jan hankalin al'umma, wanda duk wanda aka ga ana da an kira sunan Aibo Hassan wannan kokowa yake tunawa saboda yadda ta shahara ta yi suna, wace kokowa ce, kai da waye?
A yaushe kenan?
Ta baya bayan wanda kake ganin cewa kai ba ma a ce a tarihin wadda kokowa da ta fi shahar da Aibo Hassan, wanda suke hatta in Najeriya da suka fara, wanda suka fara kokowa saboda Aibo Hassan, ka san da wannan?
A sani.
To wace kokowa ce kake ganin ta yi fice, ta yi suna, ta fitar da sunan Aibo Hassan, kake ganin cewa ana kiran sunan Aibo Hassan wannan kokowa ne da za a ce kokowa shi da wani ne?
Duk kokowan da na je na samu galaba gare ta, ina alfahari da ita. Na ci nasara a gare ta, ina alfahari da ita, da wadda na ta yi ban samu nasara ba. Ka san shi komi rabo ne daga Ubangiji, duk abin da kaga ka samu dama rubutu ne na Ubangiji, Allah ya riga ya rubuta da sai ka samu.
A dambe ana wani abu, mutum ya gama galabaitar da abokin buga fafa da shi, yana ganin cin ta ruwa can, sai wani tsautsayi ya sa ya zame ko kuma ya kawo hannun ko kuma ya je ya faɗi, sai ya ga shi ya juya da mujiya. Ana irin wannan abu kuwa?
Ana yi mana, ba gashi na yi kwanan gaba.
Yau.
Shekaran jiya.
Kamar ya da?
Na yi shi da Isaka mana, ni da Isaka. Ai duk kokon duniyan ga sai ne akan shi kai in samu nasara, Allah bai bani ba. Daga ƙarshe ya nayi Ƙonewa ne. Har ma wasu na furta baki suna cewa kayi ne na ba da menene menene.
Abin da muke cewa keja a dambe.
Eh.
Irin haɗin baki.
haka suka ɗauka. Ni ko a duniya me ne amfanin wannan? Abinda ban taɓa yin ɗan kokowa ba kenan. In na san mai zan yi ba kayi, me amfanin yin kokowan nan? Bai da amfani.
Ok, ita ma ana yin sai ka gama galabaitar da mutum, ka gama.
Na yi a kwanan ga bai wuce ko sati ɗaya ba na cewa na yi mun da isa haka. Na yi kamar hita hankali. Abinda ba ban taɓa tunani ba kuma ya faru. Saboda me? Saboda bana da training da zan iya ƙoƙari in gani na riƙe shi har mun kai wani matsayi. Inda Allah ya sa yana da training, ya ka gani kenan. Ina iya samun gala, amma da yake babu ba na ƙone.
Kamar
Ni da kaina mana ne waje. To ya zan sai da ya kama inda yake so ya kada ni. To amma abin da mutanen ba su gane ba shine, wanda ba su fahimta ba, suna ikirari da cewa lalle ni kaye ne na baiwa Isaka. Tun da muke, wallahi sun matallahi, ni da Isaka ba mu taɓa kokuwan da za a cewa ya ban kaye ko in ba shi ba, wallahi ba mu taɓa yi.
Sai in sa aka wuta.
Wallahi wallahi ba mu taɓa yi. Amma in Allah ya rubuta min rabo gare, ina iya kada shi ma yana iya kada ni, ko a yau ko a gobe.
Baka taɓa kada shi ba kenan?
Na kada shi mana.
To yanzu abin da ma nake so in ji kenan, irin wannan tsarin ce dama shi ma ana yin shi. Akwai wani abin ɗan kallo yanzu zai so sani, na san ba za ka iya faɗa mana duka ba saboda yanayin lokaci. Akan ga mutum ana kokowa gwiwa shi ta ji ƙasa, amma kuma a ci gaba ne.
Mu ba kaye ba ne a wajen.
Yau to abin da ke so dama irin wannan mace mace ne ke so, me ne ya an yi yake zama kayi?
Gwiwa biyu su ne kaye a wajen mu.
Sai gwiwa biyu ta je.
Sai gwiwa biyu ta je. Dan gwiwa hannu nan ka aje ƙasa ba kayi ba ne, gwiwan kafa ba kayi ba ne, amma in ka aje gwiwa hannu da kafa shine kayi. Ko kanka ya taba ƙasa, ko gefen ka ya taba ƙasa shine kayi, ko kai hakan ma mu kayi ne a wajen. Amma mu dan kayi wani aji gwiwa ka dace. Akwai lokacin da ma in za ka kokwa sai an kama gwiwan ka aje ƙasa sannan ka kada mu. Mu duk ba kayi ne.
Me bambanci masu ɗaga mutum sai kaga wani sai an kai shi sama? Sa'a ce ko kuma a nuna mutum bai isa ba ne ake mai kaga ce wani.
Akwai lokacin da wani yana iya tahowa ba daidai kanka ba, ya shigo damanka. Kai kuma damanka ce lalle lalle da kana iya. Kana kaga in ka same shi ba ma san wuri daga dama kana iya. Amma ni a zuciya ta da wannan gurin.
A to an ga wani irin ƙoƙa da kake, ka riƙe kafan mutum ya ta juye juye, ka riƙe kafan shi da hannu, ka bar shi ka kira da shi din, me yake hikima wannan?
To ni ma sa'an na samu. Sa'an na samu.
Ka riƙe kafan mutum ya ta juye juye.
Eh mana. Ai duk damar da karya karya ka samu. Allah ya taimake ka samu, kana iya biye ka yi da.
Ai ba za ka bar wani naka yi kokowa?
Eh?
Cikin maybe ƴaƴanka ko kana za ka iya barin wani ya kokowa sana'a?
Zai iya bari yayi mana. Sanadiyar kokowa aka sani. Na yi suna. A yanzu haka ban da abin da ke ci ban da kokowa.
Da ita aka san ka ita.
Ba wanda bai sani akan kokowa ba.
Duk duk ƙasar da ka je-
Duk abin da kaga na tara, duk inda kaga na je kokowa ta kai. Ba sai la adadin ƙasar da na je ba sun biyan kokowa. Kinan ba zan musanta kokowa in ce ba na son nauyi ba. Ko ɗan da na haifa ya taso ce kokowa yake so, ƙarfin gwiwa zan ƙara.
Da ka bashi horo kawai.
Eh mana. A yanzu ma yaro nawa ne ke ƙarshe na wanda suke son su zan wani abu. Kuma suna nan, ina gurin in Allah su ya yarda muna da laya su ma su zama. In bar baya mai kyau yayi in ta in bar baya da kowa. Haka nake fata. Don na ɗauki kokowa sana'a.
Eh dama ai.
Da ba tunani.
Dama ai. Dama sana'a ce.
Yawwa.
Tunda ai ko ni
Ba na da abun da ya fi kokowa muhimmanci. Ita min riga
ban jaruman ka guda uku a dambe.
A dambe?
Jarumai guda uku.
Ka ai baka iya haɗa na haɗa da juna ba. Kowa jarumi na ne.
Tsaya mana, tsaya mana, ka tsaya mana. Shi ce uku, kaga gida uku ne, ka fahimta. Abin da ya sa ni ma wannan adalci kenan, saboda na san kai na mutane ne kuma na sani.
Baran taɓa faɗa ma ba.
Ka tsaya Ka tsaya, Ni fa ina muke samun matsala da kai kenan.
Bar ma ka mun tambaya, baran faɗa ma. To faɗa mu.
Ta wurin rai.
Tambaye ni.
Yawwa. In aka ce mutum uku, ba wai dan sauran Yawwa, ina ba wai dan sauran ba jarumai ba ne ba.
Faɗa min. Yanzu tambaye ni. To.
Amma akan kawo kamar ana kiran sunan yan kokowa, dan an kira sunan ka ba a kira sunan ba, ana nufin sauran ba yan kokowa ba ne ba. Haka ne?
Eh.
Kai ne ka zo bakin to kai ne aka fara ambatawa.
Eh.
Kuma kamar yadda faɗa ce lokaci ba zai ba da dama ka faɗa duka ba.
To tambaye ni.
Ɗaya kowane ɓangaren ke son kawo mutum ɗaya ɗaya kawai. Ba wai Eh.
Ko wani ɓangare? A harkar nan ko A yawa, a dambe
Eh, a dambe kamar mutum ɗaya ba wai dan sauran ba jarumai ba ne ba, ai ba na ce waje.
Eh, to.
A wanda suke ga ɗaya ɗaya kowane ɓangare kana ganin cewa kowane ɓangaren suna ji da shi. Kawai a kaddara ba a ce ba ma jaruman, kowane ɓangaren su kasan suna kowane yana ji da shi.
To in nan maka wata tambaya, kai ma kana ba amsa.
Zan baka.
Jarumai na uku ne duka a Najeriya.
Yawa.
A dambe.
Na.
Na farko, Ciyaman Ɗan Liti.
Ɗaya.
Na biyu, Tambuwal na Sokoto.
Biyu.
Na uku, ɗan Ɓamɓarewa. Ce dan me yasa nace ma haka nan?
Dan me kace?
Saboda su ne suke kai kawo saboda su ga ya dambe za ta kasance ta kai ta kaya a cikin Najeriya. Kenan su ne jarumai ne.
Ba masu fata masu
Ah, na ruwa da wani masu fafata dambe. Ga wanda su ne suke duk hanyar da za su bi su ga dambe ta zama wani abu suna bi.
In
To menana wani ɗan dambe, wani jarumi wanda ga sunan ma sun ka fara wuya, akwai ga an ɗan dambe ya yi shekara 3 yana tashi a cikin dambe, ka ce jarumi. Ga wanda tun tallata suna nan har yau kuma su ne.
Masu kallo, mu tsaya a nan sai na shiga Nijar. Zan je Nijar ɗin nan.
Wanda ka shirya dan mutai ma yanzu in kana so.
Ai Matsu mana. Matsu, ai ba sauri. Ba sauri ake. Zan zo in fara hira da 'yan kokowa, in koye ta sosai, saboda na kace dan wannan ne ma kake nuna min cewa
Akwai wanda kake iya hira da su, wasu ba ka iya da su.
Me yasa?
Indai amana ne.
Inda ba daga ya buga.
Wani ba ka iya zuwa inda ma yake ba, irin nisan tafiyan da ke gari. Yanzu kana iya zuwa gaya kai mai saka tambaya.
Eh, ai in dai neman abin da nake so ne, na tafi garin da da nisa na je, amma in abin da nake so zai kai ni in yan kallo, bari 'yan kallo, in dai suna buƙata zan yi musu hira, wannan hira. 'Yan kallo, idan dai har kuna buƙatar hira Isaka kake so a
Eh, da Zakiru.
Da Zakiru.
Eh.
Zakiru na wace ƙasa ne? Ai na wace jiha ce?
Tawa.
Tawa. Je za mu yi masu kallo mu haɗe da ku.
Ya je neman Nijar.
Kuma duk wanda kuke so ku rubuta mana a comment section wanda kuke so a hira da shi, mu baiwa ai ba kunya.
Wuya akwai.
Wallahi mu baiwa ai ba kunya.
Wuya akwai. To muna jiran ku.
Na bar ku lafiya. Bisa.
Mun bar ku lafiya dai, ka bar su lafiya. Kamar ya Mun bar ku lafiya.
A to ai kuma sai da ka basu ba.